Babu ko shakka muna gaya wa shugabannin Najeriya, wallahi idan ba ku daina zalunci ba, abin da ya faru a Nepal zai faru a Najeriya ko wanda ya fi shi muni. Wannan ita ce gaskiya. Duk da cewa mu musulmi ne, mafi yawan mutanen Najeriya mu musulmi ne, kuma zanga-zanga irin wannan haramun ce a musulunci, kuma ba ta halatta ta kowace fuska, don mutane ransu zai ɓaci, ba mu fasa faɗi. Inda ya halatta sai mu ce ya halatta, amma tun da bata halatta ba, zanga-zangar haramun ce, to haramun ce. Jama'a muna ganewa? Mu a wurinmu musulmi abinda manzon Allah ya faɗa mana, annabi ya ce bayan na rasu za ku ga son zuciya da son kai da ainihin fifita kai daga ni sai iyalina, families and friends, za ku ga son zuciya. Sahabbai suka ce ba ma yaƙe su ba ya Rasulullah. Annabi ya ce ku yi haƙuri. To tunda annabi ya ce mu yi haƙuri, mun haƙura. Ana ganewa? Wane ne ya ce mu yi haƙuri? Annabi Muhammad. Idan kai masoyin manzan Allah ne na gaskiya, annabi ya ce ka yi haƙuri, me ya kamata ka yi? Ka yi haƙurin. Saboda zanga-zangar da ake yi tana kaiwa ga ɓarna, ba ta kawo gyara. Yanzu dai an ƙona gidan shugaban ƙasa, Allah kaɗai ya san dukiyar da aka rasa. An ƙona majalisa, an yi kace-kace da ita, ana ma kan ƙone-ƙone. Mafiya yawan wurare masu muhimmanci a ƙasar duk an ƙona su. An yi wa gari kaca-kaca, an kashe mutane, an yi ɓarna, al'amura sun ɓaci. Wannan abin ya sa annabi ya hango ya ce mu yi haƙuri. Kuna gani a ƙasar nan aka zo aka yi wata ƙwarya-ƙwarya zanga-zanga a nan arewa a Kano. Profeso Isa Ali Pantami ya yi wa arewacin Najeriya wata cibiya ta matasa ta koyon kwamfuta. An zuba ɗaruruwan kwamfuta, ɗaruruwa, an kashe biliyoyin kuɗi. Rana ɗaya matasa suka yi kaca-kaca da wannan wurin. Yanzu ba wurin, 'yan kudu nasu yana nan lafiya kuma suna ci gaba da koyo, yaran suna karatu. Mu kuma wasu mutane sun zuga matasa an ƙona tamu, an sace abin da aka sace, yanzu wurin ba shi. Gaba muka yi ko baya muka yi? Shi yasa annabi ya ce ku yi me? Ku yi haƙuri. Don haka wasu na yin kiraye-kiraye cewa Najeriya a fito a yi zanga-zanga irin nan Nepal. Mu musulmai ne, duk abin da za mu yi sai mun tuntuɓi Alƙur'ani, sai mun tuntuɓi sunnar Annabi Muhammad. Wallahi ba matsorata ba ne mu, kuma ba tsoro muke ba yaƙi ma a yi shi. Amma tun da annabi ya ce kada ku yi fatan me yaƙi, annabi ya ce la tatamannaw liqa al'adu. Idan annabi ya faɗa abu, ka tsaya kan na annabi, ko da kai bai maka daɗi ba. Yau idan aka shiga zanga-zanga, ƙasa ta yamutse, al'amura suka ɓaci, ɗanka ma sai ka nemai ina yake ba za ka gan shi ba, matar ma. To garuruwa nawa suka yi zanga-zanga, suka tada yaƙin cikin gida, ƙasar ta watse gaba ɗaya. Wani rabon shi da iyayensa kenan har abada, wani rabonsa da danginsa kenan har abada. Don haka muna kira gare ku matasa, ba ku jin daɗin abin da muke faɗi, amma wallahi wallahi billahi wannan ita ce iya gaskiyarmu. Babu wanda ya sa mu mu gaya muku haka, wallahi al'azim. Wannan ita ce iya fahimtar mu da addini, shi yasa muke faɗa muku cewa irin abin da yake faruwa a Nepal ba alheri ba ne ya faru a Najeriya. Kada wanda ya yi fatan faruwarsa, bare ma ya yi kira cewa a zuwa yi shi. Allah ka tsare ƙasanmu daga fitina. Su ma fitinar da suka faɗa Allah ka kawo musu sauƙi. Mu kuma Allah ka tsare ƙasarmu da ainihin faɗawa cikin fitina.